Littafin Alƙawarina, kashi na 5. To likita, in dai 400,000 ne ba matsala, ka tashi yanzu ka je ka fara yi mata aikin cikin gaggawa, ba mu buƙatar ɓata lokaci ko kaɗan. Kai kuma Abdulrahim, tahi mu je ka raka ni gun da motar tawa take domin na ɗauko masa kuɗin. To, na ce lokacin da muka kama hanyar fita, dukan mu ukun ne da matar da ta ce min sunanta Nuratu, muka kama hanyar da za ta kai mu inda ta ajiye motar tata, inda kuma lokaci guda likitan ya nufi ɗakin da mahaifiyar tamu take a kwance domin fara gabatar mata da aikin akan lokaci. Ba mu ɗauki wani lokaci mai tsawo ba muka ƙarasa gun da motar ta Nuratu take. Muna zuwa ta buɗe ta shiga gami da jawo wata jaka irin tasu ta mata mai tsananin kyau, don ko tantama ba na yi wannan jakar tata za ta yi tsada sosai, ko da a kasuwar duniya ne, don duk iya ganin da nake wa jakankuna a gurin sauran mata idona ba su taɓa min tozali da jakar da ta kai ta Hajiya Nuratu kyau ba, ko don na sani kuɗi ne a ciki. Sannan ta buɗe gami da cirowa kuɗi masu yawa ta miƙa min ta ce, wannan 420,000 ne, don haka mu je mu baiwa likitan 400,000, sannan kai kuma ka riƙe sauran 20,000 ɗin a gare ka, ko da za a buƙaci wani abu, domin ni yanzu zan tafi amma zuwa gobe zan dawo. Na dube ta da alamar farin ciki sannan na yi mata godiya a bisa taimakon da ta yi min. Na ce da ita, Nuratu, na gode sosai da wannan taimakon naki a gare ni, Allah ya saka. Allah ya biya ki da mafificin taimakon da kika yi mana. Lokaci guda na ga ta yi murmushi sannan ta kaɗa daradaran fararen idanunta da sunan murmushi ta dube ni a lokacin da ta zauna a cikin motar tana hirin tasar da ita. Ta ce da ni, kar ka damu Abdul, ai komai na duniya yana da lokaci. Kuma ba mu san inda rana za ta faɗi ba, wataƙila ni ma wata rana sai ka ga na zo ina neman taimako a gunka. Na dube ta lokaci guda na ce, haba Hajiya Nuratu, ni kuma wanne taimako za ki zo har kina nema a gare ni? Ta kalle ni ta yi murmushi ta ce da ni, ai Abdul, kar ka yi la'akari da cewa wai baka da kuɗi ko kuma kana tunanin sai a iya gun mai kuɗi ake neman taimako, a'a, gun kowa ma idan ya kama za a neme shi. Lokacin da take maganar idanunta suna kaina ko ƙiftawa ba sa yi. Na ɗaga kaina na sake dubanta sannan na sunkuyar da kaina na ce da ita, Nuratu, ni kan ina addu'ar Allah kar ya nuna min ranar da za ki zo gona na gagara yin ta a gare ki in dai taimako ne. Domin in dai kaya nawa ne, to idan har na san kina so to wallahi ni mai mallaka miki shi ne, ko da kuwa raina ne, in har ina da damar yin haka. Nuratu ta kuma duba na cikin farin ciki domin da alama wannan maganar da na faɗa mata ta sa ta ji daɗi. Haka kace ko Abdul? Na ji ta tambaye ni tana murmushi. Eh, na ba ta amsa idanuna yana kallon cikin ƙwayar idanunta. To Abdul, ka je ka kai kuɗin, ni kuma zan je gida sai na dawo gobe, ta tasar da motarta. Oke, ba da ke za mu koma cikin asibitin ba kenan? Na tambaye ta. Eh, ina sauri ne, don shi yasa ba na komawa, amma kar ka damu gobe zan dawo, ta ce da ni, sannan ta sa giya ta fizgi motar ta fice daga harabar asibitin. Ina nan a tsaye ina hango motar ta tana tafiya har ta yi nisa na daina ganin ta, sannan na kama hanya domin komawa ɗakin da aka kwantar da mahaifiyar tamu. Ina tafiya ina ta tunane-tunanen irin taimakon da wannan matar ta yi a gare ni. Wanne irin taimako wannan matar za ta nema a gare ni na kasa aikatawa a gare ta? Na ji ƙanƙanin lokaci tunanin Nuratu yana kai komo a cikin zuciyata. A haka har na ƙarasa cikin asibitin, ɗakin da aka kwantar da mahaifiyar tamu. Ina zuwa na taras da ita a kwance tana bacci, shi kuma likitan yana tsaye yana yi mata aiki. Zan ci gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.